A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Za mu yi magana akan matasa. Kamar na ga wani bidiyo na Sharfaddin Abdullahi Bature yana yi, ana cewa shi shugaban matasa, har yake ba da alama cewa kamar mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya girma, kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya girma, haka mai girma mai jiran gado na tsayawa takarar shugaban ƙasa, mai girma Atiku Abubakar, shi ma ce shekarunsa sun yawa. To babu shakka mai girma watan Abdullahi Bature Sharfuddin, watan ka ɗauko da laba gamu. Na farko, duk maganar da kuke, ko matasa, ko matasa, ko matasa, wallahi idan aka sa ku gaba kunya za a ji, domin ku gaba ɗayan ku za ku ga gurɓatattu ne ku, masu son zuciya. Kuma duk tafiyar da babu dattijo ba tafiyar arziki ba ce. Dole ka samu dattijo, dole ka samu matasa a kowace irin tafiya in dai ta kirki ce. Kuma tsarin mulki bai hana Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba, bai hana shi ya zama shugaban ƙasa ba. Don haka duk ƙalubalen da za ka yi ka ce ibar wa yara, to idan an bar muku irin ku matasa hankakin takara wanda ba ku san abin da yake akwai ba, banda rayuwa da kuka sani, ba ku san rayuwar al'umma ba, ba ku san rayuwar talaka ba. Wannan kun kafa ƙungiya ne saboda biyan buƙatar kanku, ba za ku biya buƙata ba sai kun fake da talakawa. Amma ku ina, ku ina talaka? Amma Atiku, na farko Allah shi yake ba da mulki. Allah ya ba shugaba Muhammadu Buhari mulki, alhamdulillah, ya gama lafiya. Allah ya ba Tinubu mulki, alhamdulillah. Sannan kuma Atiku ina nema, wannan kuɗi yake nema yanzu. Ai watan final ɗin tsakanin Atiku ne da mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu. Idan Ubangiji ya ce kun mutum zai zama, zama yake yi. Duk tsufan Atiku Abubakar, in ya kai shekara nawa, idan Allah ya ce zama, zama zai yi. Ku yara ba ku shiryi watan shugabanci a ƙasar nan ba. Na farko, zuciyarku cike take da burin jin daɗi, ba ku san wahala ba, ba ku san ya aka yi siyasar farko ba, kuma ba kwa ɗaukan watan darasi da mu da muka yi jama'iyya tun daga 1977, 78, 79. Amma ku kawai ɗan holewa ne. Idan kun zo kun ce tafiya ba manya, to ya tafiya ba manya kuskure gare ta, kuma tafiya ba manya haɗari ce, saboda za ka ga cewa duk tafiyar da ka sani, ko ta addinin Musulunci ko ta ƙungiya, dole ana cakuɗawa da manya da yara. Shi yasa kamar magana da kake faɗi akan Atiku, ina ganin cewa kayi ne don mutane su san ka a Najeriya, kuma kayi ne kana ganin akwai mai goyon bayan ka. Ba wani mai goyon bayan ka, saboda ai shekarun zuciya idan a tsaye take tafi zuciya irin taku ko 'yan shekara 30 ko 35, domin ba abin da kuka sani, ba wahala kuka sani ba, ba ku san talaka ina wahala ba, ba ku san menene ba. Amma shi za ka ga Atiku mutum ne goga, ya san hanya, ya san rayuwar ƙasar nan, ya san rayuwar talaka. Don haka idan Atiku ya zo zai nemi shugabancin ƙasa a matsayinsa na ɗan Najeriya wanda tsarin mulki bai hana shi ba, shikenan. Ai ba yi da shekaru 78 ko da 9, kuma shekaru ba sa hana mulki, sai dai idan mutum ba nutsatse ba ne. To Atiku nutsatse ne. Atiku ina da zuciyar yara wajen kishin al'umma. Don haka irin wannan ba wannan zai yarda da ku, kuma mutanen Najeriya ba za su yarda da ku ba. Wannan ƙungiyar taku ƙungiya ce ta buƙatar kanku, ba ƙungiya ce ta talakawa ba. Ƙarya ne. Kuna ƙoƙarin ku mai da talakawa watan kamar ba su da wayo, ku rungume su domin buƙatar ku ta biya. Kuma dukkan ku ɗaiɗai ne wanda ba ejojin tsofaffin 'yan siyasa ba a cikin wannan siyasar ta Najeriya. Duk wannan ƙungiyoyin naku ba waɗanda suke taimaka muku banda tsofaffin 'yan siyasar. Amma saboda abin da yasa akwai naku da suke son su fito takara, saboda sun san idan Atiku ina arewa ya fi ƙarfin kowa, Shi yasa kuke aka fara fito da ku kuke wannan ƙalubalantaka. Domin kuma za mu faɗi gaskiya, za mu so dukkan mutumin da zai kawo wa Najeriya ci gaba, dukkan mutumin da zai kawo wa Arewa ci gaba, kai ko Bola Tinubu za mu iya ba shi goyon baya idan ya canza, muka ga cewa lallai abin da yake gaskiya ne, baya nuna mana bambanci, shi ma sai mu goyi da bayansa. Haka Atiku idan ya zo da nasa shi ma wannan da gyara, ya faɗi irin abubuwa da zai yi a blueprint ɗinsa, za mu bi shi mu dafa masa. Mu mafita muke nema a Arewa, kuma zaman lafiya muke nema, ba ma neman kowa da tashin hankali. Amma duk wanda zai ceci Arewa muna tare da shi, kowaye shi muna tare da shi. Don haka abin da kuke yi, Sharfaddin Abdullahi Bature, ba za ku ci nasara ba. Wannan ƙungiyar ƙungiya ce ta bage, kuma mu mun gane ta, kuma yanzu za mu fara wayewa da mutane kai akan wannan ƙungiyar taku ta buge ta biyan buƙatar ku. Daga ƙarshe muna gaya al'umma, wannan ƙungiyar ƙungiyar ƙarya ce, ƙungiyar buge ce, kuma ba waɗanda suke ɗaukar nauyinta sai tsofaffin 'yan siyasa da suke son su fito, wanda suke tsoron Atiku. Assalamu alaikum.